Wanda yake farinsa a fili yake, fari fal yake, amma mai haɗe da jaja-jaja. Ablajal waje, fuskarsa tas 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 take, a tsaftace kamar daga wanka ya fito. Alayhi salam hassanul khalqi, mai kyakkyawan zubi na halitta. Lam ta'ibuhu sajla, shine wato babban ciki, a zama akwai ciki rumba-rumba, ya yi ƙasa sakwakwab, shi bai aibata shi ba. Sannan kuma ƙanƙanin kai irin mai tsitsin nan wanda zai sa mace a gan shi gido-gido, ba shi da wannan da zai aibata shi. Sannan wasiman ƙasiman, wato kyakkyawa ne a fili, ba a buƙatar dubawa ana so a ga kyansa, kana kallonsa ya sama, ko na birni ko na karkara, ko malami ko mai karatu ko jahili, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, yana kallonsa ya san kyau kyakkyawa. An masa kyau cikakke, dukkan gaɓoɓinsa an daidaita su cif, babu inda wani abu yi gaira. Sannan kuma zubin fatarsa da zubin gashin jikinsa alayhi salatu wassalam, shi ma an yi shi cif. Shine wanda mawaƙinsa Hassan radiyallahu anhu ke cewa khuliqta mubarra'an min kulli aib ka annaka qad khuliqta kama tasha. An halicce ka kubutacce daga dukkan lahani ko wani aibi, kai ka ce kai ne ka dinga yi wa Allah shifta, ka ce ga yadda kake so a yi ka, ga yadda kake so a yi ka. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala da hikimarsa ya tsara Annabi alaihi salamu haka ne, saboda a duk abin da ya halitta ba wanda Allah ya ba wa falala da kamala ta ɗabi'a kyakkyawa da falala irin sa alaihi salam. Saboda haka jikin da zai ɗauki wannan ruhin shi ma sai an ba shi kamalar da babu jikin ɗan adam da yake kamar wannan. Saboda haka aka yi masa kowane zubi, da kuma duk wanda ya gan shi sai ya so shi. Saboda in an samu wani gibi a wani ɓangare, wani yake ganin kamar akwai tawaya, kowaye shi ta wuta za shi. Saboda haka Ubangiji sai ya shi cif, ba wani guri da za a samu gaira a tare da shi. Za ta ce wasiman kasiman,